الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هجري لنا بهذا المهدري والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Laraba 29 ga watan 5 na miladiya, watan Mayu kenan, shekara ta 2024, wacce ta yi daidai da 21 ga watan Zulƙa'ada. A ƙa'ida na musulunci muke fara gabatarwa a sunan. To amma wani wahami ne ya tafi da ni, ina son manta kwanan watan shi na Zulƙa'ada ɗin, to shi sa na fara gabatar da wancan. Amma yau 21 ne, yau 21 ga watan 11, shekara ta 1445 a hijira ta manzan Allah. Watan 11 su ne shi ne watan Zulƙada. Abin da ya sa muke maimaitawa, da yawa wasu sun gaffala daga haddace watannin musulunci da kwanaki, saboda sharrin turawa mulkin mallaka da suka ta'allakanta biyan albashi da lissafin watan Janairu. January, February, March, April, May, June, July zuwa har Disamba. Sun allaka biyan albashi. Shi kwaɗan adam in an rataye samun kuɗinsa da wani abu, ya fi riƙe wannan abu. To shi sa sun so su mantar da al'umma. Da yawa za ka samu yara sun haddace watan Janairu zuwa Disamba, amma da ka tambaye su lissafo watan Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jimadal Ula, Jimadal Sani, har zuwa watan Zulhijja, sai ka ga abin yana nema a manta. To wannan ce ta sa nake yau maimaita waɗannan kwanakin wata na musulunci, mu fara gabatar da shi, sannan mu kawo na miladiya, kuma abin ya zama an san ran da aka yi, tunda ba makawa wata rana za a ji wannan karatun a lokacin da mu kuma muna ƙasa a binne. Za a ji karatun amma a lokacin mun mutu. Yawa, an gane yayi. Shi sa duk karatukan da suke gabatuwa tun daga farkon lamuran rikodin ɗin nan, galibi muna faɗar kwanan wata cincin saboda tarihi. To muna cikin dai fassara gwargwadon abin da ya sauka daga cikin Alƙur'ani, saboda da shi muke karyawa a wannan zawiya, kuma muna duba iya doron nasoshin, ba littafin tafsiri ne a hannunmu ba. Muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 282, aya wacce ta fi kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani ta mu'amala ta bashi. A ciki akwai maganar taimakekeniya bashi, a ciki akwai maganar shi wanda zai karɓi bashin taimakonsa aka yi, kuma lallai a yi a rubuci, sai dai wani dalili ya bijiro za a ji dalilin da zai bijiro. Abin da ya sa aka ce a yi rubutun ba wai rashin yadda ba ne, saboda ɗan adam yana da musu. Al'insanu a ƙasar shai'in jadalan, mutum ya fi kowace halitta iya jayayya. Har a gaban Allah ma an jefa, wallahi rabbina ma kunna mushrike na dinga cewa ko ma ja'ana min bashirin wala nadhir. A gaban Allah dan adam kafiri sai ce wallahi ba wani manzo da ya musu. To kaga dan adam yanda yake da musu, balantana ci kuɗin ka. Yanzu na zaka bashi abu ai mu'amala, ya ce ni yanzu ni da mutunci na zo karɓi kuɗi. Wani ya yi babban gida, ya yi babban mota, amma ya shiga matsalar da zai je rance a gurin wanda ba shi da gida, ba shi da mota. Hakan ta iya kamawa rancen ko na kuɗi da kuɗi ko kuma kayan abinci, kamar kayan miya misali. Ai za ka iya samu mai sai da kayan miya yana bin Alhaji bashi. To idan bashin ya taru ya taru ya taru, wannan girman gidan da girman mota da girman jiki da manyan suturu, zai ce ni yanzu ni nake kake bi na bashi, Na yi kama da wanda kai za ka biya ba. Kaga hankali ai sai kasa karɓar wannan talakan fitik ne yake bin Alhaji bashi ko irin masu wani aiki dai a taƙaice. To sa Allah ce to saboda gudun fitina ɗan adam a yi a rubuce bashi, a yi a rubuce, sai dai wani dalili ya sa. To Allah ya halin da za mu shiga cikin wannan aya wacce ta fi kowace aya tsawo a cikin Alƙur'ani, saboda a nuna taimakeke ne juna. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani.
إذا تداينتم.
Idan za ku yi ba shesheniya da dayantum, za ku yi ba shesheniya harkar bashi a tsakanin tadayantum, alifin masharaka ne yayi, za a yi bashi tsakanin wane da wane, za ku mu'amalar bashi.
إلى
Bidainin da wani bashi ila ajalin musamman, zuwa cewa za a ba da bashi yaushe za ka baya, in an baka kuɗin yaushe za ka dawo da su. Ajalin musamman kenan, date za a rubuta, yau ga watan kaza ka ce za ka bayar nan da watan kaza, shine ajalin musamman. To lallai faktubu, ku rubuta, ku rubuta, shine farkon ka'ida. Wannan kuma ko da ɗa ne zai ranci kuɗin uba, ko da ɗa ne zai ranci kuɗin uba, a rubuta.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Katibun, sakatare na tsakaninku wanda za a sa, ba kai za ka rubuta ba, kai da ka ci bashin ba kai za ka rubuta da kanka ba, shi ma alhajin ba shi zai rubuta ba, a nemo wani a tsakiya. Kaga tudu biyu wannan yake ci, gashi shaida, gashi mai rubutu. Mai rubutu a tsakaninku ya rubuta, shine katibun, sakataren ko mai rubutu, baina kuma tsakanin ko ya katub ya rubutun bil adli, da adalci. Kai na tsakiyar kai ya adalci. Wannan hikimar adalcin Alkur'ani ya yi wani kulli ne na hikima a gurin cewa da adalci, kada mutum yana furci shi ya karɓi kuɗi, amma ya ce ₦100,000 ya karɓa, ashe sun haɗa baki shi sakataren da mai alhajin, kawai sai ya ƙara zero a gaba a cikin rubutun, ya ƙara zero, an gane yayi. Ko kuma wannan mai wanda ya ci bashin miliyan ya karɓa, miliyan ya karɓa, amma da ya zo ya faɗa a bakin miliyan, amma a rubutu shi mai rubutun sun haɗa baki da wanda zai ci bashin, ya ce in na ce miliyan a baki, a wajen biro ka fakiro, tun da Alhaji wataƙila ya yi wani hankali da yana wajen ka rubuta 100,000. Idan aka zo da rigima, takardar fara ƙari zai duba, a ɗauko takarda ta yaran ya rubuta, na duba sai ga 100,000. Shi za ka ce da adalci, kada ya cuci wancan, kada ya cuci wancan. An gane ai, saboda in an je gurin alƙali ba maganar baki ɗin za a yi ba, bayan an yi ta baki sai an kawo takarda a rubuce, sai shi wanda ya ci bashi ce, ala gafarta malam alƙali, abin nan a rubuce ce, ga takardar da aka yi, akwai irin ta a gurinsa, ya yi an yi photocopy, ya karɓa, na karɓa. Ai ban ya ce 100,000 ne gashi, in an ɗauko wancan za su canja ne? Kaga an cuce Alhaji 900,000, ko kuma shi wanda aka ƙara wa zirurrukan maimakon 100,000 yake wansa, an ƙallabta masa 900,000. To lallai bil adli, kai mai ilimin rubutu mai rubutu da adalci. Na fata an ji Qur'ani ko? Yawa.
ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه.
Wala ya aba katibun, katibun sakatare mai iya rubutu, wala ya aba, kada ya ƙene ne, kada ya ƙi an ya katuba iya rubutu ɗin, kada ya ƙi rubuta kama allama wallahu. Waye ba shi ilimin? To an ce zai rubutu ya ga ce ba ruwa na, in je ba kaina cikin rigima, ba abin da ya min zafi, na san rigimar Alhaji wani da Alhaji wani. To kuma a garin kai kaɗai ka iya wannan rubutu. Allah ya ce ya haƙuri rubuta, ai arziki ne na Allah ya baka na ilimi, kar ka ƙi rubuta ba, kai ƙi rubuta ba.
فليكتب.
Falyakatub, ya rubuta.
وليملي الذي عليه الحق.
Wal yumli lillazi alayhi alhaq, alladhi alayhi alhaq, wanda aka dora masa bashi shine ba alayhi alhaq, wanda ya ci bashin shine alayhi alhaq. Alhaq a nan bashin, wanda bashin yake kansa, wal yumli, shi zai furici akan abin da ya ci. Shi mai kuɗin ba zai ce ka rubuta ni na ba wani bashin Naira 100,000 ba, ko da akwai wani a wurin. A'a, shi wanda ya ce wanda zai ce ka rubuta ni wane na karɓi bashin wane kaza, kaga shi ya furci da kansa, ko ba haka ba? Kaga wato shaida kenan ta gaske, shi yau kansa shaida da kansa a lokacin rubutu, to sai a rubuta. Amma Alhaji ne zai ce ne Alhaji wani na ba wani bashin kuɗi kaza, ayo ai zai iya zanka, an gane ai. Yawa, shi ma kuma a saurarin me zai faɗa, kada ya rage. Na'am.
وليتق الله ربه.
Ya fi tsoron Allah, dan mun san mutum akan mai ta kuɗi. Bal yattaqillah, in zai yi furcin ya ji tsoron Allah ubangijinsa.
ولا يبخس منه شيئا.
Kada ya tauye komai na dukiyar, ko kuɗi ne ko wani abu ne na kadara. Ni Alhaji wane na karɓi katan katan ɗin kaza a gurin wane, kada ya karɓi 10 ya ce 9 ya karɓa, kada ya ɓoye.
فإن كان الذي عليه الحق سفيها.
Bayan kana allazi alayhi alhaqu, idan wanda ya ci bashi alayhi alhaqu, bashin ba ke nufi a nan, wanda bashin yake kansa, wanda ya karɓi bashin safihan, in kana safiha, in wawa ne fa zai ka tobara, shi wawa ne, ko da'ifan, ko da ifi ne ba zai iya furcin ba, ko zai gidadance ba zai iya furtawa ba.
أو ضعيفا. أو لا يستطيع
An yi milla, ko ba shi da ikon ya imla'in ya faɗa a rubuta.
هو فليملل
Shi ne an yi milla huwa, an yi milla huwa, shi ɗin wanda ya ci bashin wawa ne ko raunananne ne ko ba shi da ikon iya furcin abin da ya karɓa na bashin, shi kansa shi ne huwa ɗin. To ya za a yi? Faliyumlil waliyuhu, a je a kira ɗan uwansa, a je a kira ɗan uwansa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko ubansa ko wani dai wanda zai zama waliyinsa. A nan waliyinsa, amma wajen ɗaurin aure ba a waliyin namiji, sai dai wakilin ango. A wajen aure waliyan mace ne suke zuwa, amma ango sai wakili. Amma a nan a bashi, shi wanda ba shi da iya magana ko yana da wautar da zai je a masa wayo ya lafta a kansa abin da ba haka ba ne, ya kira waliyinsa. Shi ne bil adali ko waliyumlil waliyuhu bil adali, waliyinsa shi ma ya magana da adalci.
نعم. بالعدل.
Kada dama akwai kullum da ya cikin gida, ko ba haka ba? Ana ganin kanan uban ne ya zo, shi kuma shi dilmiya a ce yaro in baka san wata ba ai za ka san wata, ba dai tashin kuɗi kake kai mana wulaƙanci ba. To bai iya magana da sai ba, saboda haka kanan baban zai zuwa shi akwai jikakkiya daga gida, 100,000 karɓa shi, amma wali na sai ce miliyan ne. Kaga ya lafta masa nauyi, ko kuma soyayya zai nuna ta ɗan uwansa sai rage bashin alhajin da za a karɓi kuɗin a wurinsa. Shi ma dai waliyin da adalci, adalci ba adalci.
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Wastashidu shahidaini, kuma walalle su waɗanda za su yi rubutun su shaidantar da, ba wai shaidu biyu su shaida ba, su shaidantar da shahidaini, saboda ana mafa'uli ne, shi zai zama shahidaini, bai zama shahida ne ba, mafa'uli ne mansubi a nan ba majaruri ba, shi za ga shahidaini su za su shaidantar da mutum biyu, su kira mutum biyu a tsakanin da mai karɓar bashin, na'am, da mai ba da bashin, a samu mutum biyu shaidu. Shaidun bashi mutum biyu ne, shaidun bashi mutum biyu ake nema. Min rijalikum, a maza fa, maza ne suke shaidar bashi, mutum biyu masu hankali na tsatsu su za su yi shaida da ni aka kulla abin ranar kaza ga watan kaza wani ya karɓa ni. Idan ba a samu mutum biyu ba, to sha samu mutum ɗaya da mata biyu. Kaga mutane uku kenan. To su matan a maimakon namiji ɗaya ne, saboda suna da raunin, wato a nan ta galiban aka magana, ba kowace mace ce da kikiya ba, akwai fasihai, akwai fasihai, amma ka samu fasihai maza masu gudanar da iya tafiyar da lamarin al'umma, maza aka fi samu a tagalibi, ko a mulki ko a wani abu, an gane a yi ko a kasuwa. Yanzu kafin a ce ka nemo dila mace masahuriya da ta gawurta, ka kawo guda 10, kafin ka nemo 10, in wani aka ba shi kawo 100 maza, Sai ya riga ka kawowa. Kun gane fahimtar Qur'ani ko? Yawa, to shi sa a nan saboda suna ɗan ƙarancin fikira wasu lokuta, ba wai dukansu ba, sai nan ya ce mai rijalikum, mazajen ku.
فإن لم يكونا رجلين.
Idan ba su kasance maza biyu ba, aka buga aka buga, namiji ɗaya ne. Farajulun. Sai a samu namiji ɗaya wa imra'atani, da mata biyu, su za su yi shaida.
ممن ترضون
Ga waɗanda kuka yarda da su daga shaidu ɗin, har ku ɗauko wanda fa zai zo ice ba da shi aka yi ba, kuma yana nan aka.
أن تضل
Kowa sai ya yarda fa. Da za a zo rubutun, wanda zai karɓa shi ce ban yarda wane ya zama shaida ana dina ba shi ba, dole a nemo wanda iya yarda da shi. Shi ma mai kuɗin da za a kawo wasu shaidun ya ce ɗaya daga ciki ban yadda ya shaida na ba da bashi ba, don wala Allah za a zo a tada rigima a je gaban kotu ya ce alƙali ina gurin ƙarya yake ba a yaka ba. Dan mutum zai iya haka, halin mutum ne, shari'a ta gan shi. Eh, wanda kuka yarda da su daga shaidu. To matan guda biyu, an tabilla ta inda idan ɗayarsa ta yi makuwa, tabilla ba ɓata ba ne wanda ake da yi za waje raka ballan fada ake jan hankalin wanda ba su je makaranta ba, makaranta ta ladabi, kar su danganta wa Allah da ballan.
تضل إحداهما
Ana nufin in ta manta ba ta ɓata ba. Ai yanzu mutum yana cikin lissafi, yana lissafawa, an ba shi ₦100,000 a yana lissafawa, sai ya gamsu ya ga ya dawo a ce ya ce wallahi na ɓata. Ɓata kamar yaya? Kaga ai ba ɓacewa ya ta shirya ba. Eh, kuma ba ɓacewa ya tafi inda sai an nemo shi ba. Ta ci a zaune yana gabanka amma ya ce ya ɓata. Kaga hatta a Hausa tana da irin wannan ma'anar. Ya ɓata ma'ana ya yi makuwa, ya manta a ina yake a lissafin kuɗi. Eh, shi ne tabilla ɗin ana. To ya kuma a can waje raka ba lamba da za ka yi wa annabi ka tokara. An gane? Yawa. An tabilla ya dawo ma ta inda idan ɗayansu ta yi makuwa, wato zakira ihdahu mal ukhra, sai ɗayar ta tuna mata. Yin wance yaya ma aka yi shi kin manta kaza haka aka yi kawanci. Suna da irin wannan halin. Eh.
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا.
Su shahidan in an ce su zo su yi shaida, kar su ƙi su ma, kamar yadda aka ce mai rubutu kai ya ƙi, to kai ma dan Allah shaida in an kira ka a rubutu kada ku ƙi zuwa, kada ku ƙi zuwa, mazajen biyu ko kuma namiji ɗaya da mace biyu, musamman ma idan wasu yin shura da aka fahimci masu fikira ne su kansu mata ɗin. Don haka mata masu fikira ba, akwai wanda yanzu in ka manta daɗin haihuwarka ko shekarar, ana tambayar ta ce rana ɗaya rana ɗaya kafin ka kai da wani, wani ya baka kwana 3, wani ya baka sati. Ai iyayen mata suna da irin wannan. Ai lokacin da ina goyon wani aka haifi wani, ai wani tsakanin wani da wani, ko in an zo kayan lefe an lissafa abu kaza bai cika ba, abu kaza 12 yake kawowa, yanzu tara aka gani waccan kaza aka kai, suna da wannan riƙewa. To in an samu irin wannan masu kiran, to kaga ba za ta ɓata wai kenan. To ko su ne ɗin mutum biyu mata biyu za su samu. Wata zakira ya dawo malokura wala ya bai shuhada idza ma du'u, idza ma du'u, kada shahidai su ki zuwa, kada su ke maiman yin shaida idan ma du'u, matuƙar an kira su, du'u kenan an kira su, ba wani ilima jahuli idan an kira su. Nan an ce shahidai biyu, amma nan an ga wawul jama'a, ana nufin jam'in masu basoshin. Ai wala Allah wancan mutum biyan sun matsa wancan mutum biyu su ma kai bashi guda uku a lokaci guda a ɓangaren mutane daban-daban, kaga shaidun sun kai ma shida kenan, amma biyu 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 ne, shi sa na aka yi jam'in su. Wala ta samu, kada ku ƙosa rubuta abin da aka ɗora wa mai bashi bashi sagiran, ko mai kankantarsa, au kabiran ko babba, kar a gaji zuwa lokacin da zai biya.
أن تكتبوا صغيرا أو إلى ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة.
Wannan shine yafi adalci a gurin Allah, ya fi daidai a gurin shahada shaida.
وأدنى ألا
Kuma rubutun shi ya fi kusa in an samu shaidu biyu maza masu hankali ko namiji ɗaya da mata biyu, shi ya fi kusa da Allah tartabu, kada a zo nan gaba a yi manta wai nan aka bayar.
Wai yaushe aka ce za a biya? Allah tartabu, kar ku yi kokonto, shakka kenan, kar ku yi shakku.
إلا أن تكون تجارة.
Wannan mun gama da wannan tsarin biyan bashi. Ba ni gishiri, ba ni kuɗi zan yi kaza, ba ni kaya za a yi kaza lokaci kaza. Sai Allah ce to mun gama da nan. To nan kuma an dawo cikin kasuwa, an dawo cikin kasuwa. Yanzu in ba ɗora nan ba yanzu, in ba mu ƙarasa ba, in ba mu ƙarasa ba yanzu, duk wanda ya tafi kasuwa, duk wanda ya Allah ba ni kaya nan zan sayar, wala sai a rubuta. Yanzu nan muka tashi daga karatu sai an yi rubutu. Kai Alhaji baro kasuwa ka zo ka yi mana shaida, a yi rubutu. To ba haka ake ne ba. Harkar kasuwanci ta mudaratin yau da gobe su ba rubutu ake ba, ba rubutu ake ba na yau da gobe. An gane ne mai sai ka ce da Allah ba ni buhun shinkafa ɗaya nan kafin zan sallama wajen kuma kusa da ku faɗa. To wallahi sai an rubuta yaushe ka karɓa, ƙarfe 7:05 ko ƙarfe 9 ka karɓi wannan buhun shinkafa, yaushe za ka zan kawo ƙarfe 10 na safe. To wannan ai ne yanzu ne na harkar sai da saiwa ne, wannan ba sai ya rubuta ba. Sai abin ya wahala ne. Illa an takuna sai dai ya zama tijaratan, sai da saiwa ne na yanzu yanzu.
تجارة حاضرة تديرونها
Na yanzu yanzu. Tijara kasuwanci ba kenan. Yadda ba Hausa ya mai da abin kamar wani tsiwa, kada ka yi min tijara, wai rashin mutunci shine tijara. A'a, tijara kasuwanci kenan. Illa an takuna tijaratan hadiratan, sai dai sai da saiwa ne na yanzu yanzu da ake
تديرونها بينكم.
Wanda kuke yi a cikin kasuwa, rana ɗaya ake sai da sayarwa, ko kuma an zo sabo za a yi. To wannan kuma sai rubuta, za ka ji da rubutu wannan, za ka gaji da rubutu. Amma kwastomomin ka wanda za su karɓi kaya, kana da littafi, wani sai ya yi sati bai zo ba, to wannan kaga wannan daban. Amma wanda za ku saye da sayarwa da shi yanzu ya tafi, yanzu ya tafi, ya zo ya wannan ba shi kuɗi ba. Amma wanda zai tafi ya sati ko ya kaza, ko kuma wanda ya zo karanta masa abin shi ma sai wani dogon lokaci zai ba, to za ka yi wannan tijarata hadiratan da Allah yake nufi ta yanzu da ake mu'amala gaba da gaba. An gane kuwa? Abin kamar ya so kamar keke ne da juna ne, amma na fahimci da dai yan kasuwa ne a wajen zan fahimci abin da ake nufi.
فليس عليكم جناح ألا تكتبوها
Nan ba ku da laifi Allah ta katubu amma ba ku rubuta ba saboda yanzu yanzu kuke.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Amma ku dinga yin da shaidu din idan za ku yi cinikayya, duk da haka in kun yi hakan ba laifi kuka yi ba.
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Kada kuma fa a cuci mai sakatare. Tsaro ya yi rubutun tsakani da Allah, an ce Allah ba shi ilimi, kuma a zo a cuce shi. Me cutarsa? A wahalar da shi da gangan, wani kirkiri musu da gaddama, kar a cuce shi. Wannan kenan. Ko kuma kada ku ɗauko shi zai tsaya a matsayin sakatare, yana da iyalai, kun san yana ci, yana sha, yana da uzuri ya zo, to ku masa wani ihsani mana, da kai mai ba da bashin da wanda zai karɓa bashi, kar a cuce shi ko shaida ɗin.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Idan kuka cuci sakataren, fa innahu fusuqun, wannan sako ne bikum gare ku.
فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله.
Ku dai ji tsoron Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanar da shi a wanda bai sani ba. Eh, wannan aya malamai suka fasara ta ma'anoni cewa taqullaha wa yu'allimukum Allah, wanda ji ya ji tsoron Allah, to Allah sai ya sanar da shi ilimai kuma. Eh.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne ga dukkan komai. Sai akwai ragowar ayoyin bashin, karasa saura ɗaya ayar bashin, saura aya ɗaya.
وإن كنتم على سفر.
To idan akan hanya kuke tafiya ba, sai tafiya ce wadda yan safara ne akan hanya, yan fatauci ne, an ɗebi kaya daga Kano za a kai Legas. Wasu za su tsaya kafin a je Legas ɗin suna sauke kayansu, ko kayan wani ya ƙare kafin a ƙarasa can. Akan hanya dai, ba a kasuwa ba, ba a gida ba, kuna kan hanya. Walan su jidu katiban, sai zamana shi bai iya rubutu ba, dungurungun kenan.
ولم تجدوا كاتبا
Mai ba da kaya bai iya rubutu ba, ko mai ba da rancen. Da Allah Alhaji wani ranta mun kuɗi zan sai adadin kaya kaza zan tafi da su Kano ko zan kai su Lagos. Shi wanda zai ba da kuɗin daman bai iya rubutu ba. Wanda zai karɓi kuɗin Bai iya rubutu ba, kuma ba sakatare, falam tajidu katiban, ba wanda zai rubutun turarai farihanu. To ai rihanu jingina, jingina abinda aka san na mai karɓar bashin ne, agogo ne, riga ce, wando ne, mashahuriya banda wata ba a sani ba, sai kadara mai motsi, ma'ana ne kadara take babba wadda zai zama na zai wahala a ce kyauta ya ba da ita, to ya bayar a karɓi wannan, a karɓa ya zama jingina. Wannan jingina alama ce, ba za ka yi mu'amala da ita ba, sai ka ajiye ta. In ma kuma kayan da zai jawo kuɗi ne, duk kuɗin da ya samu ajiyewa za a yi, sai dai abin da aka yi gyara ko aka zuba mai ko aka sallami ɗan kwadago, sai a ajiye ragowar. Idan ya kai inda zai biya wannan na jingina ɗin, shi kenan na mai abin ne. Ko ita jingina ba mutum kawai zai karɓi jingina ba ne, shi kenan ya karɓi jingina gidan haya, shi kenan zai zuba yan haya, sai karɓi kuɗi na zaba aljihunsa. Wa ya gaya ma haka ake? Taimako ne ba. Farihanu, ku ba da jinginar wani abu makabuda a bar karɓa. To wannan kenan, za a shiga wani hukuncin bayan nan. Nan shine mafi sauƙin da ya kamata mutane su fahimta wannan ƙarshen. Wannan ƙarshen yana da kyau a fahimci shi. Bayan karanto wannan aya da aka yi da wannan ƙarshen shi ya kamata a ƙara fahimta. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan tsakaninka da wani amanar ku ta kai amanar da baka tsammanin zai cuce ka. Mutumin da kuka yi alaƙa ya zama amininka, ka girme shi ya girme ka, amini na gaske, ba ka tunanin cuta, ko a kasuwa ko a bayan tafiya ko a ina. To shi wannan ba sai kun yi rubutu ba. Allah ya tsakanina da kai wallahi ba rubutu, ba ya halatta. Tsakanina da kai, tsakanina da kai ba rubutu, ya halatta. Amana ce. Eh, yawa. Shine ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, idan ɗayan ku ya amince wa ɗayan ɓangaren, kuɗi za mu ba haka, sai an yi rubutu? A'a, shi na amince. Falyu'addil ladhi itmina amanatu. Allah ya ce to dan Allah kai da aka mutunta ka, Allah yana haɗa ka da Allah. Allah ya ce dan Allah ka kala wa eh yana tsakanina da kai Alhaji wallahi ba rubutu ci gaskiya. Yanzu nawa za a wanke miliyan 100 ne. To ga shi nan Alhaji. Ashe ashe ashe. Eh, yana ce fali wadda allazi itmina amanatu, dan Allah wanda aka amince masa amana nan ya ba da amana. Wal yattaqillah, dan Allah ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Har ya ce wallahi tsakaninka da shi ba rubutu, to ya kamata ka zama dan halakai kuma. Shine ya ji tsoron Allah.
Wala taktumu shahada.
Kar ku ɓoye shaida idan an kira masu shaida, an koma baya kenan a hukuncin. Kaman ya kasuma wanda ya ɓoye shaida aka ba shi cin hanci ya ce ba haka ba ne, fa yana asimin kalbu, mai zunubi ne a cikin zuciyarsa, ya yi zunubi babba a zuciyarsa, ma'ana shi din ne ya zunubi, tunda a cikin zuciyarsa ya ɓoye gaskiyar, to zuciyarsa ta ja masa babban zunubi.
Wallahu bima ta'maluna alim.
Allah masani ne ga duk abin da kuke aikatawa. Alhamdulillah. Sai ayoyin ƙarshe na inda za a rufe suratul Baqara insha Allah. Kan abin da makaranta daidai Allah ya ba mu lada. Wanda kuma muka yi kuskure ko bakin mai faɗa abin da ba haka yake ba, ko ban fahimci abin ba, Allah ya gafarta mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.